Yanzu zuwa gaba insha Allah ba wani ɗan iska ko fasikin da zai sake ɗaukan ya yanki karatu na da hoto na je sa a shafin sa, bai isa ba. Allah za mu kai shi kotu. Muna da right da muna da shi.
Wallahi tallahi babu wani ɗan iska, babu wani ɗan iska shayi wallahi a cikin Idrisiya kakab gaba ɗaya, wallahi da ya isa ya maka ni kotu.
Wato in na fahimta, akwai wasu abubuwan da shi ake iya masa baya jin daɗin su, amma kuma shi akwai abubuwa da yake wa mutane da yawa, wato ko da abu bayi da kyau su su ji daɗi kenan. To in na fahimce shi, shi akan kansa ne kawai yake ƙoƙari ya kare, amma baya kare waninsa.
Baka saka ɗauki karatu na ka sa ba ba da izini na ba, wala za mu kai ka kotu kuma za ka gaya musu. Za mu yi claiming in damage millions of naira, gobe ka ƙara. Akwai copyright, muna bi duka.
Kai a bisa abubuwan da ma kake sakewa ɗin, ai akwai na cin mutuncin mutane, akwai na zage-zage da yawa, wanda in akwai waɗanda suka fi cancanta su ɗauki mataki hala sai a ce su ne. Wa'annan zantuka da yake sake su, mu zo mu warware su, wallahi shine babban abin da yake damunsa. Wannan ita ce babban abin da yake damunsa.
Ka je ka yanko yadda maka karatun mutum, ka zo ka saka kana neman kuɗi da shi, kuma ba da izininsa ba. A dokokin duniya ina ka yadda da wannan? Ko YouTube ba su yadda da wannan ba, ko ba su yadda da wannan ba ne.
To jama'a duniya ku shaida, Sarki Zaki ya sake naira miliyan 2, idan ya yadda mu yi wannan muƙabala shi kenan za a bashi wannan miliyan 2 ɗin.
Yana neman ƙari ya gaya, wallahi za mu ƙara.
To kuma kun ji daɗin Sarki Zaki, Allah ya saka maka da alheri, kuma sai ka ce a ko'ina ma, a ko'ina in ya yadda.
Ko ina ba a nan ba yake so ya zauna da kai.
Yau, yau.
Na rantse da girman Allah da Annabi, wallahi tallahi zan ba da miliyan 2, yana neman ƙari zan ƙara. Wallahi
To alhamdulillah, to saboda haka Malam Idris ya kamata ka amsa wannan zaman. Ya kamata ka amsa wannan zaman.
Abin da yasa kaga yana ban mamaki, Dakta ɗan kusa da shi ba su gaya mai gaskiya, ba su ba shi shawara.
Hakan.
Ina gani kaga matsalan ga duka ba shayi. Kaga Malam Musa Asadus Sunnah haifan shi kawai. Malam Musa ya haife shi akan social amma shi babu yasa kowa shi da kan doctor da kanshi ya san wallahi mu muka rene shi kan social media, amma shi bai kai lokacin yayi ba, shi yaye kansa. To da ya yaye kansa, in ba kama da ya san wannan abu duka, kaga public kaga da ya da mu muka yaye shi, da wannan maganar ga na sunancin ga wallahi da bai fito zo yayi ba. Saboda kaga public figure, sunan shi nan social media, social media.
Gaskiya ne.
Har in ka zo ka yi magana ko ka ajiye abu kai ba naka ba ne, yanzu ya zama public asset, ba naka. Da ya kamata almajirai su gaya mai haka. Kai baka da website, baka da website. BBC ba da suke da website da su ana ɗauka, kana gana ana ɗauko maganar su ana saka wasu shafuffuka daban-daban.
Saboda sun fito sun faɗa a duniya.
Very good. Kai yanzu kai ka zo ka magana kan social media, kan public, sai kana batu kai ka baka wani code. Wato da ya yi haƙuri mun yaye shi, da wanga maganganu duka da bai fito zai faɗi. Kuma sai wanda ke da abin yi, yake da abin faɗa ko kuma zai yi wani abu, wallahi zai fito stamp ɗin shi ya zo ya yi magana.
Gaskiya.
Abin da za ka yi kai doctor, wallahi yi. Sai ka yi abin da za ka yi kai, ba ka zo ka wasu time kana maganganu, kana zagin mutane, kana zagin mutane, mataki kai kaza. Abin da zai yi nan wallahi muna roƙon shi saboda Allah, saboda Annabi ya yi. Muna jiran su. Allah shi ne kawai
Wato hakan, wato assalamu alaikum, wato Sarki Zaki, ka san wato waɗannan zantuka ne da shi Malam Idris ya sake su, ya manta a baya ya faɗi wani abu makamancin haka, ko wasu sun faɗi wani abu makamancin haka a kansa, inda suka ce za su ɗauki mataki lokacin da suka gayyace shi mu, wato ina nufin muƙabala, ya ƙi halarta, sai suka ce to idan bai daina taɓa su ba to za su ɗauki mataki a kansa.
na shi na
Sai yake cewa to shi kenan, a lallai bugu ya kai bugu.
na
Ok, yanzu mataki ne za su ɗauka a kai, a to kenan babu hujja babu dalilai kenan.
eh eh
To ai ba haka ba, sai ya ce to me yasa su ɗin suke taɓa ɓangaren wa'yansu malamai da yawa?
na
In akwai ɗaukan mataki to ai da suwa ne da suwa ne da suwa ne da sun kuma sun ɗauki mataki a kansu. To kaga ashe kenan nan zai zama tuƙa da warwara kenan.
eh
A lokacin da yake nuna wannan ɗaukan matakin bata dace ba kenan, bugu ya kai bugu, shi ma kenan shi yasa yake cewa zai ɗauki mataki a kai. Ni shawarin da nake bawa Malam Idris, abun da ya kamata fa ya amsa kawai muƙabala dan a tattauna matsalolin da aka ce ya tattauna nan ba haka suke ba. Idan ya amsa wannan muƙabala shi kenan ya hutar wa kansa, kuma lokacin da aka zo tattaunawa ai a wajen ne za a gane an kwatin masa zantuka ko ba a kwatin ba, an faɗi cikakken maganarsa ko ba a faɗi cikakken maganarsa ba. To kaga a nan ne duniya ma za ta shaida. Amma kaga to ana gayyatan ka muƙabala kana noƙewa, ana gayyatan ka muƙabala kana gudu. To mu mun rasa
Yana magana kan shafi ya karɓi
wani da gaske. To ka gani, yawwa, wannan ita ce gaskiya ne, Sarki Zaki. Sannan abun da nake so da Allah Malam Idris dai shawari ma nake turawa zuwa gare shi. Wato in na fahimta akwai wasu abubuwan da shi ake iya masa baya jin daɗin su, amma kuma shi akwai abubuwa da yake wa mutane da yawa, wato ko da abu bayi da kyau su su ji daɗi kenan. To in na fahimce shi, shi akan kansa ne kawai yake ƙoƙari ya kare, amma baya kare waninsa. To a'a, a zama adalci, ayi adalci akan al'amura din. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu wa aqrabu littaqwa. Kar kiyayya da wa'insu mutane ta sanya ku kasa musu adalci, ku yi adalci, ita tafi kusa da tsoron Allah. Saboda haka hatta a kanka ma ka yi wa kanka adalci. Idan ka ce za ka ɗauki mataki akan wani, to kai akwai abun da kai ya kamata a ɗauki mataki a kanka amma aka yi haƙuri ba a ɗauka ba. So ya kamata sai ka fara tuna kanka tukuna, ka yi hisabi wa kanka, kai yaya kake, akwai waɗanda suka ce za su ɗauki mataki a kanka ko babu, me ka musu yasa suka ce za su ɗauki mataki a kanka? Sannan kuma da aka zo kake cewa ana quoting ɗin karatuttukanka, iyaka quoting, ai ba cewa kai ana zagin ka ana cin mutuncinka ba. So kuma alhamdulillah kai a bisa abubuwan da ma kake sakewa ɗin, ai akwai na cin mutuncin mutane, akwai na zage-zage da yawa, wanda in akwai waɗanda suka fi cancanta su ɗauki mataki hala sai a ce su ne, amma haka kuma suka yi haƙuri suka barka ka ci gaba da cin mutuncin su da zage-zage. Don na tabbata babu wani ɓangare da za su ba wani ɓangare guda ɗaya wanda idan suka ce za su ɗauki mataki akan Malam Idris ba za su ɗauka ba, babu ɓangare guda ɗaya. Idan ka koma ɓangaren Izalar Kaduna, akwai matakin da za su iya ɗauka a kansa, amma suka yi haƙuri. A ɓangaren Izalan Jos akwai matakin da za su iya ɗauka a kansa, amma suka yi haƙuri. A ɓangaren Ɗariƙa akwai matakin da za su iya ɗauka a kai, amma suka yi haƙuri. A ɓangaren Shi'a akwai matakin da ya kamata su ɗauka, amma suka yi haƙuri. A ɓangaren kai ƴan ba ruwanmu ma akwai matakin da za su iya ɗauka, amma kuma suka yi haƙuri. Ma'ana dai kowane ɓangare babu inda abubuwan da baka yi su ba wanda da za a iya ɗaukan mataki a kai kuma aka yi haƙuri, saboda matsala ce wanda ta shafi addini da ake so a tattauna ta bisa ilimi. Ai idan kawai ka dogara da cewa kana da hujja ko ana quoting ɗin zantukanka, to ai idan aka zo muƙabala kaga ba wanda ya isa ya quoting maka zantuka. Don haka ka amsa muƙabala kawai shine zaman lafiya. Idan ka amsa muƙabala ka huta, kaga idan aka zo wajen muƙabalan nan ba wani da yake da hurumin kuma ya yanke maganarka, in ma kana tuhumar cewa an yanke magana.
Ya kuma ko buɗe mini hankali tun da zai maka ni kotu, ni ya kamata in maka shi kotu saboda karya. Ya ce wai ina neman kuɗi da social media, shi na rasa da ya duba ni, ni na yi kama da mai neman kuɗi a social media. Duba ni, ni na yi kama da mai neman kuɗi a social media. Kaga ni kotu ya kawo abin da ni ina neman social media.
To Eh, gaskiya.
Kuma wallahi a babin lalura ne yau ya ce bai zagi abu zai zauna wa'azin shi ne kamar kan da sauran mallumman nan suke yi. Wa ma me ma za ka yi?
Wato ka sarki zaki, babban fa abin da ya dami Malam Idris ba, bari in gaya maka. Wa'annan zantuka da yake sake su mu zo mu warware su, wallahi shi ne babban abin da yake damunsa. Wannan ita ce babban abin da yake damunsa. Kuma ya ki a haɗu a yi muƙabala da shi saboda ya san ba zai sha ba. Idan an haɗu da shi ɗin ba zai iya kare kansa ba. To kaga yana tsaka mai wuya kenan.
Wa'azi su ba shayi. Maganganun mutane ke fa, maganganun wasu malluma daban fa yake yi fa. Hatta kan hutuba, kan hutuba.
Eh, ƙwarai a sosai ma, kowa ya sani. Eh, ƙwarai.
Malami ya ce ku ji abin da prof ya faɗa.
Zai ayyana sunan mutum kar duk ba su ɗauki mataki a kansa ba. Ai shi yasa nake gaya maka wai ba idan ma zai ɗauki matakin, wai matakin mutum nawa zai ɗauka? Mutum nawa zai ɗauki mataki a kansu? Za a iya ƙirga mutane da zai ɗauki mataki a kansu? A'a, shine dai ya kamata ya ɗauki mataki a kan kansa, ya daina waɗannan abubuwa da yake yi.
Domin abin da ya kamata kenan ya ɗauki mataki akan kansa, saboda waɗannan abubuwa da yake yi ɗin ba su dace ba. Ai kamar yadda ka faɗa, a huɗuba zai iya zuwa ya yi huɗuba akan mutum personal ɗinsa ma, musamman ya yi ta'ayini, ya ayyana sunan mutum da komai, ya yi huɗuba akan mutum. Kuma dukkan waɗanda ya yi huɗuba a kansu nan babu wanda ya taɓa ɗaukan mataki a kansa, tare da cewa ma in akwai hanyar ɗaukan mataki wannan ita tafi. Don in akwai abin da ya fi illa, abin da ya fi bada wa mutum zafi, shine mutum ya zo ya yi huɗuba musamman a kanka, kuma ya faɗi sunanka, ya ambace ka, kuma ya yi haɗa a duniya. To in akwai ɗaukan mataki, waɗannan su suka fi cancanta su ɗauki mataki a kansa. So saboda haka ni fa shawarin da nake bashi kawai, Sarki Zaki, wannan maganganu da ya faɗe su ba su da madafa, babu wani hujja. Kawai ya fito a yi muƙabala da shi. Waɗannan zantuka da yake cewa ana yanka su ana sakawa waɗanda ba complete ba, ya fito a tattauna da shi, a yi muƙabala da shi. Domin abin da nake gaya masa, waɗannan zantuka da yake warware su ba a daidai yake warware su ba. Tun daga kan matsalolin da duk yake tattauna su ba a daidai yake tattauna su ba, yakan ɓoye wani ɓangare ya bayyana wani ɓangare. Dukkan wata matsala da ya zaɓa, tun daga kan ishin Falasɗin ɗin da ya tattauna, da wannan ɓangare da ya tattauna akan waɗanda aka sake musu bam a Kaduna, da wannan ɓangare da ya tattauna akan bidi'a, dukkan wani abun da ya zaɓa kawai ya fito a yi maganar, saboda ai wasu zantuka ne yake sakewa wanda ba haka suke ba, ba haka suke ba. Saboda haka mun san cewa waɗannan zantuka ba haka suke ba, sai mu yi shiru a kai. A me hukuncin wanda ya yi shiru akan abin da ya sani kuma bai bayyana shi ga al'umma ba, kuma ya sani? Za a masa linzami da wuta rana gobe kiyama. So saboda haka shi yasa muke fitowa, kuma dalilin da yasa ma kake gani muke kwatin mu saka din, saboda mutane su tabbatar da ya faɗa, kar wani ko a almajiransa ko waɗanda suke ganin cewa abin da yake faɗan haka ne su yi tsammanin cewa bai faɗa ba, ko su koma su kore waɗannan zantuka. Iya maganar kenan, babu wani abu bayan wannan. Shi kuma fa a'a, musamman shi fa haɗa mutane yake a masallacinsa, ya ɗauko sunan wannan ya yi magana a kansa, ya ɗauko sunan wannan ya yi magana a kansa, kuma wai wannan ɗin da sunan huɗuba ne. So saboda haka duka waɗannan ba su ce komai ba. To kai kuma wai zaka ce wani abu saboda ana quoting ɗin maganar ka kawai? Ba fa cewa kai ana cin mutuncinka, ana aibata ka, ana zagin ka, ana waye ba. Cewa kake ana quoting ɗin maganganunka kawai. To inda gaske ne, ka yadda a haɗu da kai, a yi muƙabala da kai, a tattauna da kai a waɗannan abubuwan, shi kenan. In kai haka ka gama. Wannan ita ce. Mu je, Sarki Zaki.
Na'am.
Akwai abubuwa da yawa a gare mu. Na'am.
Kuke nuna yana warware kansa, a'a, ba warware kansa yake ba. Yazo muƙabalan kawai a nuna, ya nuna wa mutane.
Shikenan. In yayi haka, wannan idan yayi haka shikenan.
Kuma to in dai da zai zo, ni wallahi wallahi na sa masa miliyan 2.
To alhamdulillah, to alhamdulillah, Sarki Zaki.
In yayi wa zan ba shi miliyan 2.
To alhamdulillah, Sarki Zaki, Allah ya saka da alkhairi. To yanzu sai su isar masa. Ga Sarki Zaki ya
Ba lalle nan ba, ko ina ne ya yadda ya zo ya Wallahi na ba shi miliyan 2.
To alhamdulillah. To Allah ya saka, sarki. To jama'a duniya ku shaida, Sarki Zaki ya sake naira miliyan 2. Idan ya yadda mu yi wannan muƙabala, shi kenan za a bashi wannan miliyan 2 ɗin.
Yana neman ƙari ya gaya, wallahi za mu ƙara.
To kuma kun ji daɗin Sarki Zaki, Allah ya saka maka da alheri. Kuma sai ka ce a ko ina ma, a ko ina in ya yadda.
Yake so ya zauna da kai. Na rantse da girman Allah da Annabi, wallahi tallahi zan ba da miliyan 2, yana neman ƙari zan ƙara. Wallahi.
To alhamdulillah. To saboda haka Malam Idris, ya kamata ka amsa wannan zaman. Ya kamata ka amsa wannan zaman. Kar ka kalli watakila wani ɓangare guda, ka tuna cewa koda wanda ba musulmi ba za ka iya tattaunawa da shi watakila don ka fitar da shi daga batan da yake kai. Ina san watakila za ka ce akwai wannan. Saboda kar ka fara wa'yansu tawili, ka san Sarki Zaki idan yana so ya guje wa muƙabala haka yake yi, sai ya koma yana kawo wa'yansu uzuri wanda ba uzuri ba. To saboda haka kar ka sa wani uzuri, kar ka kawo wani uzuri, ka yadda kawai a yi wannan muƙabala. Kamar yadda Sarki Zaki ya ce ya yadda a ko'ina, a ko'ina ka zaɓa da kanka a ko'ina. To saboda haka alhamdulillah, wannan kuma ita ce asalin muƙabala. Saboda haka kawai ka amsa akan batun Palestine, akan batun bidi'a da kai magana a kai. So saboda haka waɗannan abubuwa na ayyana su tun a yanzu, ka ji da kyau mas'alar da ka tattauna akan bidi'a da mas'alar da ka tattauna akan Palestine da wannan mas'ala na waɗannan bayin Allah da aka sauke musu bom. Waɗannan abubuwa guda uku dukkaninsu ka warware wannan matsalar a yanda ba haka take ba.
Ka warware wannan matsalar a yanda ba haka take ba. Akwai ilmuka da ka ɓoye baka fito da su ba, ko kuma dai baka sani ba, dole za a samu ɗaya daga ciki. Saboda haka wannan ita ce, alhamdulillah, wannan miliyan 2 ɗin da aka saka, dan Allah ya kamata ka amsa. Kuma duniya tana ji, Sarki Zaki har ya sa rantsuwa, kuma na sani al'umma a public ne ya faɗa. Duniya tana ji, kuma duniya ne ta shaida, ko da mutum uku suka yi shaida, wannan shaida ta tabbata. So Sarki Zaki, mu je na gaba, akwai wata magana muhimmiya da nake so mu tafi a clips na gaba ɗin nan.